إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا. Allah, gare ka muke godiya, muke nuna farin ciki a ni'imar da kai mana mai yawa wanda ba ma iya ƙididdigewa. Allah, tsarki ya tabbata a gare ka wanda ka halicci dukkan halittu don su bauta maka. Allah, muna kwaɗayin rahamarka wanda a ƙarshe babu wata rahama a lahira sai aljanna Firdaus. Allah, muna tsoron azabarka, Allah ka kare mu daga azabarka. Allah, masu kwaɗayi ne mu, bayi ne ƙasƙantattu zuwa gare ka. Allah, ka ba mu ikon tuba daga dukkan ayyukanmu da muka yi na zunubi, ka kuma amshi tubanmu, ka gafarta mana laifuffukanmu. Allah, mu bayi ne makusanta mabukata zuwa gare ka. Allah, ka anshi bukatunmu, ka biya mana bukatunmu. Ya Allah, wanda ya yi dalilin zuwa mu wannan guri, muka taru a cikin wannan ɗaki naka mai alfarma, ɗaki mai albarka, ɗaki domin ibada zuwa gare ka, wanda duk wani gidaje a doron ƙasa babu gidan da ya kai masallaci albarka. Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya assasa wannan guri, ya gina wannan guri, ya gina shi ne domin ka, ya Allah, ka amshi ayyukansa. Ubangiji Allah, ka tabbatar da wannan gida ko wannan masallaci ɗaya daga cikin gidajenka a doron ƙasa ya zama wurin bauta ne wanda baya yankewa. Allah, ka kawo mana malamai na sunna, ka kawo mana malamai salafus salih, ka kawo mana malamai waɗanda za su shiryar da mu zuwa ga addininka sahihiya. Ubangiji Allah, kai mai wannan gida albarka da ya assasa wannan guri, ya yi amfani da dukiyarsa, wanda ya kira mu domin mu zo mu yi tarayya da shi a cikin aikin alkhairi. Ubangiji, ka sa dalili ne na wanda kowa zai samu tsira ta wannan ɓangaren. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mana albarka a zamanmu na yau. Idan ba a manta ba, a cikin wato sanarwarmu da muka yi, mun ce za mu yi bayani akan abubuwa guda biyu. Na farko shine yaya mace za ta yi ta zama mai tarbiyya. Na biyu shine menene tarbiyyar yara a musulunci. Wannan shine maudu'in da za mu zauna a kan shi a yanzu, insha Allahu. Magana akan tarbiyya ko kuma yaya mace za ta yi ta zama mai tarbiyya. Jama'a, wanda ba shi da abin bayarwa zai iya bayarwa? Idan baka da abin bayarwa, ba za ka iya ba da komai ba. Mai abin bayarwa shi ke bayarwa. Idan baka da abin bayarwa, aka tambaye ka, baka da abin da za ka ba da, sai dai ka kare da ba da haƙuri, ko kuma ka kare da kame-kame, ko kuma ka kare da 'yan surutai, wanda a ƙarshe babu fa'ida a cikin dukkan waɗannan abubuwa guda uku. Amma idan aka ce kana da abin bayarwa, aka ce ke uwa ce wacce take mai tarbiyya, me ake tunani a gare ki? Ana tunanin za ki iya ba da tarbiyyan nan. Sannan idan kika tashi, tarbiyyan mutum ɗaya za ki ba mawa? Babu wanda ya san iya waɗanda za ki ba tarbiyya a matsayinki na mace, saboda kina iya tarbiyyantar da ɗa guda ɗaya ya zama khalifa a doron ƙasa. Kina iya tarbiyyantar da 'ya guda ɗaya ta zama khalifa a doron ƙasa. To amma idan baki da tarbiyya, me za ki bayar? Baki da abin da za ki ba da. Kafin mu ci gaba, akwai mantuwa kaɗan da na yi a baya ta wajen ɓangaren lokaci.
Mun ce za mu fara ƙarfe 1:30 insha Allahu. To muna nan 1:30, mun ɗan ba da uzuri ne saboda ganin mutane ba su gama taruwa ba. Shi yasa muka ɗan ba da lokaci, muna fata za a yi mana afuwa mintocin da muka ɗauka. Idan baki da abin bayarwa, ba za ki iya bayarwa ba, ya ke uwa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa a karantar da uwa ko a karantar da ya mace ko karantar da ya mace kaman ka karantar da al'umma ne ga baki ɗaya. Saboda mace guda ɗaya tana iya haihuwan ɗa daga ɗaya zuwa nawa? Zuwa iya abin da Allah ya ɗauko ya bata. 10 ne? A'a, biyar ne? Uku ne? Ɗa ɗaya yana da bambanci da 'ya'ya 10 a wurin tarbiyya? Ba ya da shi. Idan kika ba guda, in kika ba ɗaya ɗaya tarbiyya, duk ɗaya ne da wacce ta ba 'ya'ya 10 tarbiyya. Musamman ma a ce irin matan nan da Allah kan azurta su, ka ji an ce mace ta haifi 'ya'ya 25, mace ta haifi 'ya'ya 25, ko ta haifi 'ya'ya 15, gaba ɗaya ido 25 ko ido 15, kallon wa yake? Kallonta suke yi, suna nema su tsotsa daga gare ta, ma'ana su ɗauki tarbiyya daga gare ta. Domin me? Saboda su ma su samu yabanya ta rayuwa. Saboda tarbiyya yabanya ce. An san ma'anan yabanya? To tarbiyya yabanya ce, ma'ana tarbiyya shuka ce. Idan ka shuka, tsirowa yake yi. Idan ya tsiro kuma, ta yiwu ya baka 'ya'ya masu amfani, ta yiwu kuma ya baka 'ya'ya waɗanda ba su da amfani. Mai yiwuwa sai ya tsiro ya yi 'ya'ya, amma 'ya'yan idan aka duba sai a ga duk sun riɓe. Wasu kuma duk sun me zan ce, sun zama tiny, sun me zan ce, me Hausa? Yawa, sun yaƙu ne. So kaga a nan wannan yabanyar da ka shuka ta fito, amma kuma bata ba da 'ya'ya masu amfani ba. Amma idan ka shuka yabanya, misali kai shuka yabanya ta fito, suka yi girma, saboda yadda kake kula da shi lokacin da ka shuka, baka shuka haka kawai ka je ka ɗebi ƙasa, misali ka buɗe ƙasa ka zuba ba. A'a, akwai wani reno da ake ma ƙasa kafin a yi shuka. Haka ne? Za a zuba ma ƙasa ruwa, sai an daidaici ƙasar ta yi taushi, sannan sai a je a noma ta. Idan aka noma ta, an yi me? An farfaɗo da ita. Wannan muna magana a lokacin da babu damuna. Kana so ka yi shuka, ka zuba ma ƙasa ruwa ta yi taushi, ka je ka noma ta, ka buɗe ƙasa, daga baya ka yi shuka, ka koma kana jira ka ga yabanyarka ta fito. Sai bayan kwana kaɗan ka je ka ga ta tsiro, ta fara tsirowa. Za ka ji farin ciki ko ba za ka ji ba? Za ka ji daɗi. Ba haka kawai za ka batta ba, za ka yi ta zuwa ne kana reno, kana ƙara gyara ƙasan, kana ƙara bata ruwa don ta sha, kana ciccire ciyayin da ke gabanta ko da ke kewaye da ita, saboda me? Don kada su ja ƙarfinta. Idan suka ja ƙarfin yabanya, ai shukar ba za ta fito da kyau ba, kuma ba za ta yi ƙarfi ba. Saboda me? Saboda ciyawan da ke kewaye da ita sun rinjaye ta, sun ja ƙarfinta. To haka nan mutum yake, haka nan ke uwa kike.